بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina mai mana sallama a karo na biyu, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, ranar Juma'a ɗaya ce daga cikin manya-manyan ranaku mafiya falala, ranakun da suke buƙatar afuwa da yafiya da neman sauƙi da taimako da agaji da ziyara. ‘Yan uwana, ya kamata a ce kada Juma'a ta zo ta wuce ka da bashin zunubin wani a kanka. Duk yadda za ka yi, ka yi iyaka ƙoƙari a wannan Juma'ar taka, ga cewa ka samu ɗan uwanka da ka yi masa laifi, wanda ka yi masa kuskure, ka ce masa, "Algafata malam, ina roƙo, don Allah na yi maka kuskure iri kaza, don Allah ka yafe mu." Duk hanyar da za ka bi, ka ga cewa saƙonka ya kai zuwa gare shi da kowace irin hikima, har izan cewa ya yi maka afuwa, ya kamata a ce ka yi. Hanyoyin da za ka bi don ka samu afuwar wasu bayi a kanka su ne hanyoyi guda uku. Hanyarka ta farko, yi wa sauran bayin Allah afuwa. Misali, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune da sahabbai a cikin masallaci. Sai Annabi ya ya ce musu, "Yanzu nan ɗan aljanna zai shigo." Kawai can sai ga wani bawan Allah ya shigo cikin masallaci. Wani daga cikin sahabbai sai ya je kusansa. Bayan an yi da sallah sai ya bi shi. Sun fita ya ce masa, "Algafata malam." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ni baƙo ne, kuma baƙuntar ka na zo yau." Ya ce, "A to maraba, daga ina?" Duk sai suka tattauna. Ya kai shi gidansa. Ya je gidansa ne ba don komai ba, sai dan dai iga irin ibadar da yake yi har Allah ya bashi aljanna. Saboda haka yana jiran iga cewa ya tsaya yana sallah ko yana karatun Ƙur'ani ko yana tasbihi. Sai ga bawan Allah nan ya sha baccinsa da daddare, ya taso ya tashe shi dab da asuba, ya yi sallar wuturi kamar yadda shi ma yake yi shafa'i da wuturinsa. Saboda haka suka tafi masallaci. Sai ce yau ranar farko ce, wataƙila yau saboda wannan bai yi abin da yake yi ba. Washe gari ma sai ya yi haka, sai ya ga dai irin abin da ya faru jiya haka ya faru. Sai ce wataƙila ma yau rana ta biyu ce, har sai da ya kai rana ta uku. Sai ce, "Allah gafata malam, tsakanina da Allah na zo bakunci gidanka ne ba don komai ba, sai don in koyi irin abin da kake yi har Allah maɗaukan sarki ya baka aljanna. Saboda rannan muna masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yanzu ɗan aljanna zai shigo, kuma sai ka shigo." Sai ci, "To bawan Allah, idan akwai aikin da nake yi wanda na san ina yi, shine ban taɓa kwanciya bacci ba sai na ce, ya Allah, duk wanda ya yi min laifi, ya yi min ba daidai ba, Allah na yafe masa. Allah ina roƙon dan rahamarka, Allah kai maka yafe masa. Saboda haka sai in kwanta bacci. Ban taɓa kwanciya da wani a cikin ƙirjina ina kallonsa a matsayin mai laifi ba." Wai yan uwa, yau ku kallaci yadda rayuwarmu take, yadda ƙirazanmu suke cike da gaba da ƙiyayya da hikidi da ƙudurin sai na cutar da wani. In kana irin wannan, zai yi wahala ka samu afuwar wani. Amma in dai za ka rinka yafewa bayin Allah, to za ka rinka samun yafiyar bayin Allah. Abu na biyu shine yawan yi wa Allah tuba da istighfari. In dai za ka rinka yawan ta yi wa Allah istighfari da neman gafararsa, to cikin abin da Allah zai maka, ka sani ko baka sani ba, shine Allah zai kimsa wa bayansa waɗanda kai musu laifi su yafe maka. Abu na uku, ya uwana musulmi, shine yawaita yin zikirin Allah da karatun Alƙur'ani. Cikin abin da kake ƙudurewa a aikinka, Allah kar ka banna na mutu da laifin wani a kaina. Allah, duk wanda ka san nai masa laifi, Allah ka nufe shi.
Allah ka kimsa masa ya yafe min wannan laifin. To rana Juma'a rana ce ta yafiya, rana ce ta barin laifi. Da haka 'yan uwana, ina fata mu zama masu yi wa junanmu afuwa, mu mu yi afuwa, kuma mu roƙi Allah ya yi mana afuwa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka yafe mana. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.